Bismillahir Rahmanir Rahim. Kai ka fi cancanta. Kashi na 8. Tana shiga ɗaki ta buɗe waya ta zare SIM card ɗin, ta ɓalla shi gida biyu, ta je ta jefa a cikin toilet ta yi flushing. Ta dawo ta kwanta akan gadon tana huci don takaici. Can ta tana a ranta aiko ta yi aikin banza ta karya sim shi kaɗai. Yanzu a ce SIM card ya ɓata, waya bata ɓata ba. Ai hankali ma ba zai ɗauka ba. Ta yi zambar ta miƙe zaune, tana tunanin hanyar da za ta bi ta salwantar da wayar ta hanya mai sauƙi ba tare da an gane ba. Da farko ta yi tunanin ta jefa wayar a toilet ta yi flushing, sai ta tuna ashe ba za ta wuce ba, za ma ta toshe toilet ɗin. Ta yi tunanin ta je swimming pool ta jefa, sai ta tuna za a santa idan aka tashi wanke wajen. Idan ta jefa a shara kuma masu zubar da shara ma za su tsinto su kawo. Sai ta yanke shawarar ta tafi bayan katanga ta wurgar. Da wannan shawarar ta isa bayan katangar, sai ta cire bayan wayar daban, sannan ta wurga ta cire batirin wayar, ta koma wata kusurwar ta wurgar, ta sake koma wata kusurwar ta wurgar da fuskar wayar. Ba ta yi hakan ba sai da ta faki idon 'yan gidan, ta tabbatar babu wanda yake ganin ta. Ta je ta wurgar ta dawo ta kwanta tana shaƙa iskar farin ciki da kwanciyar hankali. Ta ci gaba da tunanin ƙaryar da za ta zabga wa iyayenta game da ɓatan wayarta. Bata damu ta faɗa musu ba, don ta san babu wanda zai mata faɗa a cikinsu. Matsalar ta su gane Abdulmajid yana yi mata waya, amma ba ta ɓatan wayar ba. Waya ba komai ba ce. Jinta take yi wasai, kamar ta sauke kayan da ya dame ta da nauyi a kanta. Salwantar da wayarta da ta yi, ta farfaɗo mata da ɗimbin farin ciki da walwalar da ta rasa a kwanakin baya, a sanadiyar takura mata da Abdulmajid yake yi. Kankace kwabo Zara ta dawo kamar da, ta sa karatunta a gaba. Kuma tuni ta tsara mahaifanta akan batun batan wayarta, babu wanda ya tuhume ta ko ya tsare ta da tambaya akan dalilin batan wayarta. Bayan kwana 2 Bakura ya siyo mata sabon layi na Glo, ya dora mata akan waya kira iPhone. Sajida ce zaune a cikin rana tana ta juye-juye. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar ba ta jin daɗin jikinta ga tsananin damuwa. Umma Furera ce ta fito daga cikin ɗakinta, ɗaure da katuwar fanteka. Cike da geron kunun kanwanta na siyarwa za a kai mata surfe. Da ƙyar take tafiya saboda nauyi. Ta cije baki ta ajiye a ƙasa yayin da ta dafe ƙashin bayanta tana salati. Ta juya ta dubi Sajida ta ce, "Yanzu Sajida baki tashi daga rana ba? Tun ɗazu nake faman yi da baki na amma kin ki tashi? Hantsin har ya fara zafi. Idan sanyi kike ji ki shiga ɗaki ki lulluɓa. Rana ciwon kai da zazzaɓi za ta saka miki." Sajida ta ɗago luhuluhun idanuwanta, wayanda suka kumbura sanadiyar koke-koke da zafin zazzaɓi, ta dubi mahaifiyarta, ta ce da ita, "Umma, tabbas kun kusa ku neme ni ku rasa, kuma idan na tafi na tafi kenan." Umma Furera ta yi kasake a tsaye tana haɗa hannuwa, ta riƙe ciki tana duban Sajida. Can ta ƙaraso inda take ta cicciɓo haƙarƙarinta ta ɗaga ta tsaye, tana faɗin, "Tashi daga rana mu koma inuwa sai mu yi maganar." Umma Furera ta mayar da Sajida cikin inuwa ta zauna da ita akan wata tsohuwar tabarma. Ta janyo kujera ta zauna kusa da Sajida ta ce, "Yanzu Sajida baki haƙura kin fawwala wa Allah komai ba akan Abdulmajid, ki dinga ƙoƙarin kashe kanki? Ba kya ci ba kya sha, har kike tunanin guduwa a neme ki a rasa? Ki jefa iyayenki da ƴan uwanki da duk wani mai son ki cikin damuwa da ɓacin rai da womamme? Idan kika gudu kin tashe mu tsaye, musamman ni da mahaifinki. Za ki tasar mana da ciwon da zai iya zama ajalinmu. Ga mahaifinki ya tsufa, zuciyarsa za ta iya fashewa. Ni gashi girma ya zo, ke ce abokiyar shawarata. Kamar ƙawata nake hira da ke, ga ɗan ƙaramin ƙaninki Yahuza. Duk idan ya fita ya samo labari wajen ki yake nufowa kai tsaye, ya fesa miki duk abin da yake faruwa. Idan kika tafi kika bar mu ya za mu yi?" Umma Furera ta fashe da kuka. Sajida ma kukan ne ya ƙwace mata. Har tsawon lokaci babu mai iya lallashin wani. Sajida ta ɗago jajayen idanuwanta ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Umma, ina tunanin yarinyar nan Zara ta zo kwanakin baya. Turo ta aka yi ta zo ta ga halin da nake ciki da Abdulmajid. Ta kai rahoto, don ita ta san ina leƙawa ta katanga ina aran waya ina bugawa Abdulmajid." Umma Furera ta tsagaita da kukanta, ta dubi Sajida fuskar ta cike da rudani. Ta yi doguwa ajiyar zuciya ta ce, "Sajida, ban fahimce ki ba, wace yarinya kike magana?" Sajida ta ce, "Zaran nan wacce baba ya shigo da ita kwanakin baya, ya ce ‘yar gidan mai ɗaukan karatu ce a ƙofar gida. Hannu a ta na buga Abdulmajid. A dalilin bamu bata kunu ba baba ya hana ki yin kunun siyarwa har tsawon sati guda." Umma Furera ta ce, "Kwarai kuwa na tuno ta, tabbas an yi haka. Ba lallai bane ita ta faɗa, amma akwai alamar tambaya. Da farko ma ina ya santa, har ya je ya kawo ta ya tafi ya barta a cikin gidan nan. Na biyu bayan tafiyar ta ne ya shigo ya miki wannan duka har muka ɗauki alhakin Yahuza. To ko budurwar Abdulmajid ce take bibiyar gidan ta san yafi son ki? Ko da ma ita take haɗa miki tugu don babanki ya raba ku? A ce duk motsin da kika da Abdulmajid sai ta faɗa mahaifinki?" Sajida ta girgiza kai ta ce, "Abdulmajid ba shi da budurwa, ni kaɗai ce budurwarsa a duniya. Haka ni kaɗai ya taɓa so, kuma ya min alƙawari har ƙarshen rayuwarsa ba zai taɓa son wata ‘ya mace ba. Ya yi min rantsuwa tun sanda ya haɗu da ni bai taɓa jin yana son wata ba. Umma, wallahi na rantse da Ubangijin da ya halicce ni. Tun da Zara ta zo gidan nan ta yi min gulma.
Ta yi sanadiyar da na daina samun damar yin waya da Abdulmajid har tsawon wata guda kenan. A sanadiyar wannan na daina cin abinci, na daina bacci sai kuka, ga zazzaɓi da ciwon kai. Na yi alkawarin duk ranar da na yi ido huɗu da Zara, sai na yi mata rashin mutuncin da ba taɓa yi wa kowa ba. Idan ma san Abdulmajid take yi ko kuma a danginsa take. Dama da yawansu ba sa suna, wallahi sai na nakasa ta. Nakasar da ita ma nata saurayin zai daina santa. Ta ji yadda ake ji da ta raba ni da masoyina. Umma Furera ta riƙe baki ta ce, "A'a Sajida, kada ki ja mana abin da za a maka mu a kotu daga ni har ke. Kada ki yi kisan da zaki janyo a kashe ki dalilin wani Abdulmajid. Kin ga yarinyar nan daga gani yar gidan masu kuɗi ce. Ko ba ta da gaskiya ubanta na da halin da zai faɗa a ji, a hukunta mu. Balle kuma ki nakasa ta, ko ina aka je ke ce mara gaskiya. Sajida, ina raba ki da wannan banzan zuciyar taki. Saurin fushi da yawan ɗacin rai, tsiwa da fitsara." Sajida ta hasala ta miƙe tsaye tana gatsina, tana murguɗa baki. Ta zare ido irin na tsatsar fitsara da saba ta ce, "Umma, me nake ji kina cewa? Kina nufin in haɗu da Zara ta wuce in wuce ban tanka mata ba? Haba, ashe ba a haife ni da jini ba, daga sama na faɗo. Don ubanta yana da kuɗi sai ta mun laifi in ƙyale ta? Wallahi na yadda in dawwama a ɗaure a kurkuku har ƙarshen rayuwata, da in zuba wa maƙiyata ido. Ni kuwa a rayuwata me zan yi da mutumin da baya ƙaunata da Abdulmajid?" Kafin Sajida ta rufe bakinta mahaifinta ya sako kai cikin gidan. Da har ƙofar gida yake jiyo tsiwa Sajida, duk da cewa baya gane abin da take faɗa, amma ya san zancen ba mai daɗi ba ne. Sajida na ganin sa ta yi shiru, amma ta ci gaba da harare-hararenta. Ya dube ta cikin fushi ya ce, "Ke kuma hayaniyar me kike yi kamar kina magana da sa'arki? Mahaifiyarta kike ɗaga murya har ƙofar gida?" Sajida ta yi shiru tana fusge-fusgen kai, alamar ko a mutu ko a yi rai, ai duk wacce za a yi, wai bera ya zubar da garin mage. Umma Furera ta yi carab ta ce, "A ba wani abu ba ne fa malam. Zafin zazzaɓi ne yake sa ta surutai barkatai." Malam ya ce, "Surutun zazzaɓi daban, rashin kunya daban. Na san dalilin zazzaɓin nata ai, shiru na yi muku kawai. A dalilin raba ta da ɗan iskan yaron nan ne shine take ƙoƙarin kashe kanta saboda taurin kai irin nata. To bari ki ji in faɗa miki Sajida. Ko ki warware ki ci gaba da walwalarki, ko ki ci gaba da takura kanki a cikin kunci ki haɗi zuciya ki mutu, a wajena duk abu ɗaya ne. Kuma ina nan akan buƙata har abada ba za ki sake haɗuwa da Abdulmajid ba, balle har ya lalata ki. Daman ba auren ki zai ba." Sajida ta fusata ta murguɗa baki cikin tsiwa ta ce, "An takura wa rayuwata a gidan nan, gara in mutu ma in huta. Haka kawai? Kowace yarinya ana barinta ta kula wanda take so, sai ni za a takurawa? An kulle ni a gida, an hana ni karatu, an hana ni fita makarantar Islamiyya da makarantar dare, sai duka da zagi kullum ba kakkautawa." Bata gama rufe bakinta bai wurgo mata taɓarya ta gefen fuskarta. Saura kiris ta same ta a kunci. A fusace malam ya wawuro taɓarya ya wurgo mata, bai damu ko zai fasa mata kai ko ya kashe ta ba. Da turmi zai ciciɓa ya wurga mata, ya ji da nauyin da ba zai iya ɗauka ba. Ihun Umma Furera ne ya ƙara tunzura shi, ya ji dama a ce ya same ta ta yi ihun da hujja. Sajida ta zura da gudu ta shige ɗakinta ta saka sakata. Malam na huci yana kumfar baki ya ce, "Hafa tsara taki ta dawo kaina, ina faɗa kina faɗa saboda kin raina kowa? To wallahi ba a gidana ba. In yi wahala da ke tun da aka haife ki har zuwa girma, sannan ki ce ban isa in faɗa miki ki ji ba. To sai dai idan ba a ƙarƙashi na kike ba, ki tattara kayanki ki tafi, ki zaman kanki, tunda kina ganin ke kika haifi kanki. Kin girmi kowa, kin fi ƙarfin kowa. Ni ko idan ni na haife ki kuma da sauran numfashi na a duniya, wallahi ba za ki auri Abdulmajid ba, ko za ki mutu." Ya juya ya dubi Furera ya ce, "Ke ce uwar banza da ba kya tsawatarwa yarki. Ban ga amfanin zama da ke ba, tunda ƴaƴa biyu kin kasa ba su tarbiyya. Da sun kai 10 ma ban san taɓarar da za a yi a cikin gidan nan ba. To bari in faɗa miki, zaman ki a gidan nan ya kusa ƙarewa. Ke ki rasa auren ki, dama ita ta rasa Abdulmajid ɗin, kin ga kun yi biyu babu. Dan haka ki sa ido. Idan na sake jin magana ɗan iskan yaron nan a cikin gidan nan, za ku ga yadda zan yi da ku. Sajida, albishirinki, a cikin satin nan zan miki miji, ko kina so ko ba kya so. Shi za ki aura, kuma dole ki zauna. Ba za ki sake min wata guda a gidan nan ba insha Allah. Ya kaɗe babbar rigarsa ya fice yana huci, ya bar Umma Furera a takura a lungu, ta buga uban tagumi. Zuciyarta sai dukan uku uku take yi saboda tashin hankali. Yayin da Sajida ta kwalla ihu ta faɗa kan katifa tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Umma Furera ta buga ƙofa tana magiya, Sajida ta ki buɗe mata sam. Sai da kai kuka ta gaji dan kanta ta zo ta buɗe ƙofar. Umma Furera ta shiga lallashinta, akan ta daure ta ci abinci, amma far Sajida ta ki. Bakura ya iso ƙofar gidan Malam Yakubu dab da magarba kamar yadda ya saba zuwa. Ya iske malam tare da ɗalibansa, wato manyan mazan da suke ɗaukar karatu tsakanin sallar magariba da isha. Kamar yadda suka saba, bayan sun idar da sallar magariba sai suka shiga ɗaukar karatu har zuwa lokacin da aka yi isha. Suna idarwa sai kowa ya watse. Bakura na malam ne kaɗai suka rage. Hira suke sosai kamar abokai. Hirar dai bata wuce hirar siyasa ba. Da aka fito da abinci sai Bakura ya nemi afuwar malam Akan yau dai ya masa haƙuri, ba zai ci abinci ba saboda duk ran da ya je gida cikinsa a ƙoshe yake, rigima suke yi kuma da uwar gidansa. Malam ya dariya ya ce, ƙwarai kuwa na fahimce ka, mata suna da wannan ɗabi'ar. Malam ya buɗe kwanon tuwo da miya, kamar kullum tuwon tsari ne da miyar busasshiyar kuɓewa, babu nama a cikin miyar, sai dai ƙamshin wake da daddawa ne yake tashi. Bakura yana hira yana satar kallon malam. Tausayinsa ya rufe shi, ya shiga sake-sake yadda zai taimaka wannan bawan Allah. A ransa ya yanke shawarar inda ya tashi tafiya yau, zai yi wa malam alƙawarin wasu kuɗi masu tsoka da buhu-buhun abinci wanda zai agaza masa wajen samun ciyar da iyalansa da abinci mai kyau. Malam cin abincinsa yake kai baka ce garau-garau yake ci ba, kamar wanda yake cin naman talotalo. Malam ya gyara zama ya dubi Bakura ya ce, Alhaji Bakura, na yaba da hankalinka. Ka zama tamkar ɗa a cikina ko in ce ɗan uwa na jini. Na yarda da kai sosai. Ina so ka bani shawarar da za ta amfane ni. Bakura, ina so ka tsaya cikin nutsuwa ka bani shawara akan wata matsala ta addabe ni. Bakura ya yi ƙuri yana duban malam, zuciyarsa cike da tsananin mamaki. Yana tambayar kansa shin wace irin alfarma malam yake nema haka a wajensa, yake jero irin waɗannan kalamai. Malam ya ci gaba da cewa, Bakura, ka bani shawara akan Sajida. Shawara akan Sajida? Bakura ya tambaya cikin tsananin mamaki. Ya ƙara da cewa, me yake faruwa game da Sajida? Malam ya nisa ya ce, so nake in aurar da Sajida don in samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda yaron na Abdulmajid ba zai bar ta ba. Kuma duk garin nan kowa ya san ba auren ta zai yi ba, lalata ta kawai yake da niyyar yi. A dalilinsa na hana ta karatu, a dalilinsa na hana ta fita. Amma duk da haka ba su rabu da juna ba. Kwanciyar hankali na shine kawai in samu wani babba mai hankali wanda zai riƙe min Sajida a matsayin matarsa. Wallahi Bakura, ko baccin kirki bana iya yi, saboda kullum gani nake kamar Sajida za ta buɗe ƙofa cikin dare ta tafi wajen Abdulmajid. Bakura ya yi shiru kamar wanda ruwa ya cinye, ya rasa abin da zai ce. Can ya nisa ya dubi malam ya ce, bayan Abdulmajid akwai wasu masu neman ta ne? Malam ya girgiza kai ya ce, bayan shi wannan yaron ba ta tsayawa da kowa. Akwai wani mai nacin zuwa ya ƙi tafiya duk wulaƙancin da take yi masa. Baya fasa zuwa, shi ma yanzu ya haƙura ya daina zuwa. Yanzu al'amarin Sajida ya kai ya kawo akan Abdulmajid. Za ta iya rufe ido ta yi min tsiwa a gabana, ta ce babu mai hana ta auren Abdulmajid. Siyawa ya sarnano daga idanuwan malam. Hankalin Bakura ya matuƙar tashi. Ya yi shiru yana tunanin irin shawarar da zai ba wa malam a matsayinsa na mai ilimi. Malam ne ya katse wa Bakura tunani, ya ci gaba da cewa, ranar wanka ba a ɓoyen cibi Bakura. Kai ka fi cancanta ka auri Sajida. Jin wannan kalma ta fito daga bakin malam, ya ji kamar an harba bindiga a ƙirjinsa, ya ji kamar wani abu ya harba cikin zuciyarsa saboda firgici. Ya ɗago da sauri ya dubi malam. Duba irin na rashin fahimta abin da yake nufi. Malam ma ya dubi Bakura fuska da fuska, ya ce da shi, kai nake so ka aure ‘yata Sajida, idan kai haka ba ƙaramin jihadi kai ba. Ka taimaki rayuwarta, ka taimaki rayuwata ni ubanta. Babu wanda ya fi ka sanin illar haɗuwar Sajida da Abdulmajid, saboda a hanya ka tsince su, ka ga halin da za su shiga, ka garzayo ka faɗa min da in tsawatar, ba ƙaramar ƙaunar mu kake yi ba. Na yarda da tsananin tsoronka, sa idonka akan tarbiyyar iyalinka. Na yi sha'awar haɗa zuri'ata da taka, ba don komai ba ko saboda wani abu, sai don saboda Allah. Idan kana ganin baka da ra'ayin ƙara aure ko kuma baka ra'ayi akan Sajida, kar ka ɓoye min Bakura, ka faɗa min. Wannan magana muke ta fahimta. Na yarda daga cikin jama'arka, ko abokanka zuwa yaran gidanka, ko malamin masallacin ƙofar gidanka, ka zaɓi mai hankali, mai addini, mai tsoron Allah ka bashi Sajida. Na amince maka, na san ba za ka cuce mu ba. Ko ina raye ko ina mace, Sajida ‘yarka ce, ƙanwarka ce, ka ɗauke ta kamar Zara. Bakura ya yi shiru, kansa a sunkuye kamar wanda aka sa igiya aka ɗaure shi ta mau. Ko yatsansa baya iya ɗagowa saboda rikitaccen tunanin da ke cikin ƙwaƙwalwarsa, ya kasa warwarewa. Malam ya ci gaba da cewa, wanda zai auri Sajida bana buƙatar ya kamun komai banda sadaki. Sadakin ma ƙalilan ya isa, kamar yadda shari'a ta tanadar. Ina da fili na a nan Ring Road, sai in saka shi a kasuwa in siyar. Na san zai isa a siya mata kayan gado da 'yan kujeru da 'yan zannuwan da za ta ɗaura. Me kuma ake nema a rayuwar aure dai? Burina a killace min ita ta zauna lafiya, ta cire ranta daga kan ɗan iskan yaron nan. Na faɗa mata nan da sati guda zan yi mata miji ko tana so ko ba ta so. Nan da wata guda a yi bikin. Hankalina bai kwanta da masu zuwa wajenta ba. Da yawa sun nuna min suna son auren Sajida, na ki amincewa saboda ban yarda da riƙon da za su yi mata ba. Haka ina tantama akan tarbiyyarsu. Kuɗi ba komai ba ne, mutunci shine yafi komai. Ko ɗan dakon da ke neman halalinsa mai tsoron Allah, wanda ya san Allah ya san yadda zai bauta wa Allah, mai ilimin addini, wannan mutumin shi ya fi cancanta a zauna da shi. Ba wai mai kuɗin da yake takama yana da kuɗi ba, da haka yake ganin ya fi ƙarfin ya bauta wa Allah. Har yanzu kalma ko ɗaya ta gagara fita daga bakin Bakura. Kallo kawai yake yana sauraron malam. Babu abin da yake sai kaɗa kai, alama yana gaskata zancen malam ɗin. Daga ƙarshe malam ya ce, na baka wuƙa da nama Bakura, ka je ka yi tunani.
Nan da sati 2 ka zartar da duk wani hukuncin da kaga yayi daidai akan 'yata Sajida. Ba tare da Bakura ya furta wata kalma ba, ya miƙe zuwa wajen motarsa. Malam ya raka shi har jikin mota yana mai masa addu'ar Allah ya kai shi gida lafiya. Bakura ya duka ya ce da malam, "Na gode malam, zan tafi sai kuma gobe idan Allah ya kai mu." Ya shiga motarsa ya ja ya tafi. Malam ya dawo ƙofar gida ci gaba da tunani, shin wace shawara Bakura zai yanke akan Sajida? Bakura kuwa tsaba tunani sau biyu yana shiga layin da ba layin gidansa ba. Bayan fadawa ramuka da kwatoci babu adadi. Ya rasa abin da zai zaɓa wanda ya fi cancanta game da Sajida. Na farko, a sanadiyar tsananin kama da Sajida take yi da Zuhuriya, ya ji baya gajiya da kallanta. Kamar wata talabijin haka yake kallanta. Idan ya tana tsantsan rashin kunyar Sajida, sai ya ji gabansa ya faɗi, saboda shi yana da kunya kuma baya son a yi masa rashin kunya. Kalmar farko da Sajida ta fara furta masa ido da ido shine "Na tsane ka." Da haka babu tantama wannan tsanan tana nan da wama a cikin zuciyarta, babu mai iya goge ta. Zara yarinya ce karama, bata san Sajida ba, amma ta gane halin Sajida ba shi da kyau. A take ta ce ba ta son Sajida saboda ba ta da tarbiyya. Ga matarsa mai tsananin kishi, muddin ta samu labarin Bakura zai ƙara aure, tabbas za ta iya haɗiyar zuciya ta suma, idan ma bata zarce ga baki ɗaya ba. Bakura ya sake juya ya duba amintar da ke tsakaninsa da mahaifin Sajida. Ya san zai ji nauyi ya ce masa baya son ‘yarsa, yaya zai yi kenan? Sajida ta zame masa ƙadangaren bakin tulu. Washe gari da yamma Bakura ya koma ɗaukar karatu gidan malam. Har suka hira suka gama babu wanda a cikin su ya magana Sajida. Sai dai sun sha hira sa Bakura ya shaida wa malam cewar sati na sama ba zai samu damar zuwa ba saboda zai je Abuja, kuma akalla zai yi kwanaki 10 a can. Malam ya addu'a Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya, ya samo abin da ya je nema. Bakura ya gyara zama ya ce, "Malam, ka san ina harkar man fetur. Ina da gidajen mai kala-kala a garin nan da supermarket, wato Zuhuriya Store da Zuhuriya Petroleum Station. Shekara 2 da suka wuce na buɗe branch a Kaduna. Yanzu kuma uwar gidana Samira na gina wata babbar plaza a Abuja, a unguwar Gwarinpa mai suna Zuhuriya Plaza. To shine zan je a yi bikin buɗewa." Malam ya ce, "Au, kai ne mai gidan man Zuhuriya? Yanzu zaka buɗe a Abuja kuma?" Bakura ya ce, "Eh, plaza ce, ma'ana katon gini ne mai hawa-hawa har hawa huɗu. Kowane hawa akwai kantuna manya-manya guda 50. Kantuna 50 na ƙasa ni zan zuba kaya, amma hawa na ɗaya har zuwa na huɗu duk haya zan bayar, shine zan je a yi bikin buɗewa." Malam ya gyaɗa kai ya ce, "Wane mutum, ikon Allah. Kantuna ma kama ka har guda 250 a waje ɗaya. Wannan ita ce kasuwar duniya." Bakura ya bushe da dariya ya ce, "Haba kasuwar duniya, sai dai kasuwar unguwa dai." Malam ya ce, "Wani irin bikin buɗewa za a yi?" Bakura ya ce, "Ni da matata da 'ya'yana da abokanaina da matansu da 'ya'yansu ne za mu haɗu. Sai mu je hotel mai tsada mu ci abinci mu yanka kek." Malam ya dariya ya ce, "Kaga turawa 'yan boko. Yanzu me amfanin a yanka kek a tafi a yi dogon turanci? Ina albarka take? Shawarar da zan baka Bakura shine kakka tara jama'a ana wani yanke-yanken kek. Bai yi tsari ba. A ce ka haɗa matarka ta aure da wasu mazan ana cin abinci, ga 'yarka baliga a cikin maza. Abokanka ba muharramansu ba ne. Ka kalli matar wani, a kalli matarka wanda yake haramun ne. Me zai hana ka ɗibi mahaddatan Alƙur'ani daga masallacinka, su bazu cikin shagunan su sassauke Alƙur'ani a ciki da zuma Allah ya kawo ciniki, da kariya daga sharrin barayi da 'yan damfara. Matarka kuma da 'ya'yanka ba ana su su taya ka murna ba. Sai dai su yi tasu liyafar a cikin gida, iyakacin su mata su kaɗai, su gayyaci 'yan uwa da abokan arziki su ci su sha, a yi karatun Alƙur'ani, a ɗauko mace ta yi musu wa'azi a cikin gida. Haka bai fi ba?" Bakura ya gyaɗa kai ya ce, "Gaskiya ne malam. Tabbas na yarda cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau bishiyar rimi ba zai hango ba." Masu sauraro, a nan za mu dasa aya, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.